Bambancin da ke tsakanin Nafisa Abdullahi da Maryam Labarina a buɗe yake. Maryam Labarina extrovert ce, ma'ana ta cika hayaniya da yawa, yayin da Nafisa Abdullahi kuma take introvert ce, ta cika kisan mamaki, komai nata ta ciki take yi. To ku biyo mu ku ji warwara a kansu su biyun dukkaninsu, tsakanin Maryam ɗin da kuma Nafisa Abdullahi. Bari mu fara da Nafisa Abdullahi. Kamar yadda muka ce muku tun farko, Nafisa Abdullahi introvert ce. An haife ta a ranar 23 ga watan Januwari 1991, amma kuma ta taso ta girma a jihar Kano. Ta fara fim tun tana ƙaramar yarinya, amma ta samu shahara a fim ɗin Sai Wata Rana, wanda wannan fim ɗin shi yasa ta zama sananniyar jaruma da duk duniya aka santa. Yawan fina-finan ku da ta yi, akwai fina-finanta kamar su Sai Wata Rana, Ɗan Marayan Zaki, Lamiraj, Ya Daga Allah da kuma Gani Ga Wani Ya Ishi Wani Tsoron Allah da ma sauran wasu fina-finan da yawa. Wannan su ne yawan fina-finanta. Sannan ita jaruma ce wanda take yawan son yin Turanci, take yawan son ta ga ta tafi rayuwar Turawa, ta kwaikwayi su, ta yi rayuwa, amma ba ta son ta ji jama'a a jikinta kwata-kwata, domin ba ta ma da wasu ƙawaye. Sannan kuma tana da shy, irin shy person ce, mutum ce wanda take kamar tana da ɗan tsoron shiga cikin al'umma ko kuma tsoron shiga cikin jama'a. Sannan zai yi wahala ka ji Nafisa, in dai ba a wani interview da ya kama sai an yi Turanci ba, a cikin rayuwar fim zai yi wahala ka ji ta yi ma Turanci idan kana kallon fina-finanta, saboda ba ta fi son ta yi Turanci a cikin Hausawa ba, sai dai a cikin Turawa. Sai dai tana yin Turanci a talk show, wannan kuma dama nata ne, zaɓinta ne, ganin damar ta ce ta yi Turanci a irin yanayin da take so. Sannan kuma yanayin tsarin fim ɗinta, tana da emotion sosai a fim, ta yi so calm, sannan kuma tana yawan kuka, sannan kuma ta iya acting na ban tausayi ko kuma abin al'ajabi ko kuma wani acting da za a gani dai ka ji abin a jikinka sosai, ka ji emotion sosai. Ta iya wannan acting ɗin, ita Nafisa Abdullahi kenan. To mun ji nata, bari kuma mu ji irin na Maryam, ita kuma ya nata acting ɗin yake ita Maryam. Ita kuma Maryam jaruma ce wanda muka ce muku kamar extrovert ce, wato komai da ruwanta, ba ruwanta, ko ina shiga take. Alal misali, a fina-finanta, bari mu fara ita mara labarinta. Ta ce an haife ta a arewacin Najeriya ne, Jos ne, Kaduna, sannan kuma daga ƙarshe ta koma Abuja, ta ƙarasa rayuwarta, ta girma a Abuja. Ita Maryam kenan. Shi sa take da Turanci kamar yadda ta faɗa mutane tun farko. Fina-finan ku da ta fito a ciki, series ɗinta, ma iya cewa akwai irin su na Ladidi, su Labari Na da ma sauran fina-finanta da suka ɗaga ta, musamman shi Labari Na ma shine ya fi ɗaga ta sosai yanda ya kamata. Sannan a Maryam tana yin Turanci a gaban jama'a sosai yanda ya kamata, ba sai wani interview ko wani ashirin fim ko kuma a rayuwa ta social tsakaninta da mutane ba. A ko ina tana yin Turanci sosai, yana burge ta ta yi Turanci a cikin jama'a. Sannan kuma ita ma ɓangaren acting, ta iya acting na ban tausayi kamar inda Nafisa ta iya. Amma kuma sai dai ita ba calm ba ce, tana da hayaniya sosai, ita Maryam kenan. Bambancin ta kenan da Nafisa. Sannan ita Maryam da kuke gani, duk wannan abin da ake mata da sukan da ake yi mata, zai yi wahala ku ga ta yi shiga haka irin ta banza, ta sa kaya ko ta buɗe ɗan kwalin kanta, gashin kanta ya fito. Bata cika irin wannan ba. Ko auren award da aka bata na shekaran baya, za ku ga ta je da kaya ne masu kyau wanda aka dinga yaba mata. Saɓanin Nafisa, tana sa ƙananan kaya ta yi bidiyo sosai inda ya kamata da su duniya ta gani. Amma Maryam zai yi wahala ta sama kaya wanda suke matsatsu ta haska su a duniya a gani. Bata cika irin wannan abin ba, amma tana yi dai bai kai irin na Nafisa ba. To wannan shine bambancin su. Dukkanin sun yi acting ɗin kuka da tausayi, sannan kuma ita wannan introvert ce, ita kuma wannan extrovert ce. Extrovert Maryam Labari Na, introvert Nafisa Abdullahi mai yin komai cikin nutsuwa da rashin son jama'a. Ita kuma wannan kullum tana son jama'a, tana hayaniya, tana haba-haba, ita Maryam kenan. To wannan shine bambancin da yake tsakanin su jaruman guda biyu da na faɗa muku, tsakanin Maryam da kuma Nafisa. Saboda haka ku za ku iya faɗa mana ra'ayinku a cikin comment section. Wani abu kuka gani a tare da Maryam wanda yi kama da na Nafisa, ko kuma wani abu kuka ga a tare da na Nafisa wanda ya kama da Maryam, ko kuma menene ɗaya ya fi ɗaya? Ku bayyana mana a cikin comment a wannan bidiyon mu ji bambancin ra'ayin da ke tsakanin su waɗannan jarumai guda biyu.